Me yasa ya gabatar da Sayyidina Abubakar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce law kana ba'di nabiyyan lakana Abubakrin. Da ce Allah bai rufe kofan annabtaka ba za a turo ni bayana, to lallai da Sayyidina Abubakar shine zai mai gurbi. Lokacin da yake cinyan ajali zai rasu, ya ce a umurci Sayyidina Abubakar ya ma mutane sallah. Ya tabbatar ya fi su alkhairi, ya san zaɓi ne na Allah. Sannan na biyu, Ƙur'ani ya nuna mana ƙarar Allah yana tare da Sayyidina Abubakar. Idh huma fil ghar idh yaqulu liman li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ji wasu daraja guda uku. A yayin da suke kogo za su yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta ce tunan lokacin da idh huma fil ghar suke cikin kogon nan a fake a tsorace, idh yaqulu li sahibihi, yayin da yake ce masahabinsa, duk wani sahabi a ƙasa ne zama sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, amma Sayyidina Abubakar daga al'arshi aka naɗo mai sarautar sahabbantaka. Ko ka ki ko ka so, ko ka yadda ko ka yadda, zaɓin Allah ne. Idh yaqulu li sahibihi, yayin da ya ce masahabinsa, abokinsa, kaji ɗaya, la tahzan, kar kai bakin ciki, bi ma'ana Allah ya yarda da kai. To ba wannan yafi daɗi ba, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. Yanzu wani gwamnati kawai ke tare da shi ya dinga ma jama'a rashin mutunci, da gwamnatin ta ƙare shi ma da ya walakanta. Iyakanta fa kenan shekara 4 ko 8 ya zama abin tausayi. To ina ga wanda kuma Allah ne ke tare da shi, ina ga wanda Allah ne zai taimake shi.